نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan kirgan miladiya idan ya tabbata. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 34 a cikin jerin darussa da ke zuwa a cikin wannan tafsiri na wannan shekara. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala: khatamallahu ala qulubihim. Allah ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu. Babban malamin musulunci Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an yake cewa abinda ake nufi da wannan aya, bayyana subhanahu fi hadhihi al-ayati almani lahum min al-imani. Allah ta'ala ya bayyana mana a cikin wannan aya abinda ya hana kafirai su yi imani. Menene ya hana su? Khatamallahu, Allah ya yi rufi a zuciyarsu, wannan rufin ne ya hana su imani. Wa ajma'atil ummatu ala anna Allah azza wa jalla qad wasafa nafsahu bil khatmi wat tabai ala qulubil kafirina mujazatan likufrihim ko mujazatan likufrihim. Allah ta'ala, al'umma duk sun haɗu. Idan ya ce al'umma sun haɗu a nan, tabbas ba malam yana nufin ni da kai ba. Al'umma a nan ana nufin malamai, saboda su suka san abin da ake nufi suke gaya mana. Dan ba ra'ayin kowa ake nema a nan ba, sai wanda ya isa a karɓi ra'ayinsa saboda abin da Allah ya bashi na sani. So don haka yake cewa al'umma, malaman al'umma kenan, sun haɗu gaba ɗaya akan wannan aya cewa Allah ya siffanta kanshi da wani aiki, shine yin rufi. Shi Allah da kansa shine ya yi rufi a zukatan kafirai don ya sakanka musu da abin da suka aikata na fanɗare masa, na yin kafirci. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya yi rufi a zukatan kafirai ne bi kufrihim, saboda kafircinsu, kafircin da suke aikatawa da bautar wani Allah, shi yasa Allah ya yi rufi a zuciyarsu. Fala yu'minuna illa qalila, ba za su taɓa yin imani ba sai kaɗan daga cikinsu. Kaga maganar ɗazu ta dawo, wanda Allah ta'ala ce la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Daga baya kuma aka ce a'a, ciki akwai wanda za su yi imani. Waɗancan wanda ya riga ya gabata ilimin Allah cewa ba za su yi imani ba, su wannan ba za su yi imani ba. Waɗanda kuma Allah ya sa za su yi imani, za su yi imani, su ne ‘yan kaɗan wanda Allah ke faɗi a nan, fala yu'minuna illa qalila. Maganar ita ce Allah ta'ala, haƙiƙanin al'amari, Allah shi ya rufe zuciyar kafirai, ba za su taɓa yin imani ba sai ‘yan kaɗan wanda Allah ta'ala ya kwata daga cikinsu. Wannan aya tana cikin Suratu Nisa, aya ta 155. Allah ta'ala yake cewa: waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu. Akinna din shine taba'u din. Allah ta'ala ya ce mun sanya akinnatan, wato mun sanya kifi ko rufi, mun sanya murfi a cikin zukatansu, an yafhamuhu, ta yadda ba za su fahimci Alkur'ani ba. Duk yadda za ka yi bayani ba za su fahimta ba. Duk abin da ke cikin Alkur'ani na me, na sciences, wato irin ilimi na kimiyya, sanin ilimin kimiyya, kafirai suna yin nutso cikin Ƙur'ani su samu ilimin kimiyya, su yi amfani da shi su nemi duniya, amma kuma ba sa gane cewa to shine gaskiya kuma su bi shi. A'a, sai dai su ɗebi ilimin su yi amfani da shi, saboda Allah ta'ala bai sanya su cikin waɗanda za su yi imanin ba. Wannan aya tana cikin Suratul An'am, aya ta 25. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Hijiri, aya ta 12 zuwa ta 13, yake cewa: kazalika naslukuhu fi qulubil mujrimina. Haka nan Allah ya ce muke zare shi daga cikin zukata, ko muke wato gudanar da shi a cikin zukatan waɗanda suke almujrimin, wato mutanen banza kenan, masu laifi, waɗanda suke masu sabo. Allah ta'ala ce la yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani da Ƙur'anin nan ba. Haka nan Allah ta'ala ce muka zare fahimtarsa a cikin zukatansu, ba za su taɓa yin imani ba. Wanda wannan aya fihi dalilun ala fadlil qalbi ala jami'il jawarihi. Imam al-Qurtubi ya ce a cikin wannan aya da Allah ya ce taba Allahu ala qulubihim, bai ce ala ajsadihim ba.
Allah ya rufe zukatansu, ya nuna maka zuciya tana da fifiko akan sauran jiki. Ita zuciya wata aba ce ta musamman. An samu hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato a matsalul qalbi matsalu rishatin yuqallibuha riyahu bi falatin. Misalin ita zuciya kamar yadda ka san gashin kaza ne wanda iska ke yawo da shi yadda ya ga dama a cikin me, a cikin sahara. Yanzu a ce maka ga sahara ana iska, to kai ma ai sai kayi da gaske. To ina ga a ce gashin kaza ne a sahara. Manzo sallallahu alaihi ya ce yadda ka san gashin kaza a sahara iska na wasa da shi yadda ya so, haka nan zuciya take yawo, yau ka ganta akan kaza, gobe ka ganta akan kaza. Shi yasa annabi ya ce mu roki Allah ya daidaita zuciyarmu, saboda karte wani wurin da za mu ainihin bi mu ainihin ɓaci. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2365. Hadisin ya zo cikin Takhriju Mishkatul Masabih, hadisi na 227. Har yanzu an samu hadisi na Annawas Ibnu Sam'an, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata. Domin zuciya abu ce wadda take kamar gashin kaza a sahara, tana yawan jujjuyawa, da haka aka kira ta kalbu. To sai annabi yake cewa ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, daga me? Daga da'a zuwa sabo, daga musulunci zuwa kafirci, daga imani zuwa munafunci, sabbit qulubana ala dinika. Ya Allah ka dasa, ka tabbatar da zuciyarmu akan yi maka biyayya. Ya Allah ka kafe zuciyarmu akan yi maka biyayya. Idan manzo sallallahu alaihi wasallama yana wannan addu'a, to yana yi ne dan ya karantar da mu al'ummarsa kada mu yi wasa da wannan addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika, thabbit qulubana ala ta'atika. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2654. Hadisin ya zo cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 17,178. Har yanzu wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7984. Har yanzu dai jama'a mun samu hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ake mashi take ma'abocin sirrin manzon Allah. Hudhaifa yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, tu'radul fitanu alal qulubi, nan gaba za a bijiro da fitina ga zukatan bayi iri-iri, fitina kala-kala, fitinar kuɗi, fitinar mata, fitinar shaye-shaye, fitinar caca, fitinar munafunci, fitina iri-iri za ta zo wa zukata. Sai ya ce kal hasiri udan udan, yadda ka san me tabarma sala sala, yadda ka san sala sala na tabarma da ake sakawa, ko tabarma da ka sani wato zare zare, yadda ka san tabarma take sala sala, haka fitina za ta riƙa zuwa wa zuciyar bawa sala sala. Fa ayyu qalbin ashrabaha, duk zuciyar da ta karɓi wannan fitinar, nakatat fihi naktatun sauda'u, wannan fitina sai ta ɗan yi ɗigon baƙi a zuciyar ɗis, sai ka ga baƙi. Kamar yanzu ka ɗauki farar takarda, yadda asalin zuciya kenan take, in ka ɗauki farar takarda sai ka ɗiga mata tawada, kaga tawadan nan za ta yi baƙi a gurin kuma za ta yi naso. Idan kana ci gaba da ɗigawa ɗis, kana ci gaba da ɗigawa ɗis, sai an wayi gari wannan takardar ta koma baƙi kirin. To shine manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce fitintunu iri iri, irin wanda ke samun zukata, irin waɗannan fitinun za a riƙa bijiro da su, mutum na karo da su a rayuwarsa, kamar yadda muke da fitintunu yanzu iri iri. Malam, ka ɗauki fitinar TV, ka ɗauki talabishin da kake ganin sa, kafirci, ilhadi, yi wa Allah tawaye, munafunci, zinace zinace, fasikanci da lalacewa, to yana cikin inda ake samo shi a talabishin. In dai ana kallon talabishin, wato irin abubuwan fitsara a cikinsa, to lallai ba za a gushe ba ana cikin fitina. Ka ɗauki fitina ta mai waya ta handset, fitina ta handset, yadda handset ke haɗa zina, yadda handset ke haɗa alfasha, yadda handset ke haɗa caca, yadda handset ke haɗa zamba cikin aminci, yadda handset ko waya ke haɗa abubuwan da ba ka tsammani. Wanda wannan handset wani malami ya yi littafi yake cewa almu'akisatul hatifiyya min at-tasliyati ila zina, wato almu'akisat illoli na waya, illoli na waya, wato min at-tasliyati yadda zai kai zuwa ga mai ainihin fira, A ɗan riƙa yin fira, a riƙa ɗan birge juna, ila zina, daga nan a wuce zina. Wanda yake saurare ya san abin da nake faɗi, kuma wannan abin kowa ya san haka yake, illa dai sai dai mu ki karɓar gaskiya. Mata aure nawa ta fita wajen alfasha? Mata aure nawa ta fita alfasha? Mijin aure nawa ya fita alfasha? 'Yan mata nawa saboda waya suka tafi alfasha? Kaga duk wannan fitintunu ne. Nan gaba ba mu san fitintunun da zai zo ba. Ga fitina ta intanet. Intanet, yau an waye gari mutum yana ganin intanet ne malami, ya fi ƙarfin ya je gaban malami ya karatu. Ina kake karatu? A intanet ana koya mun Qur'ani. Intanet ga alkhairi, ga bakin sharri. Don haka fitintunu ne za su yi ta zuwa wa zuciya iri-iri. Waya da kake gani bala'i ce, bala'in ta yafi alkhairin ta yawa. To kaji handset da kake gani, talabishin da kake gani, intanet da kake gani ɗin nan, ana cewa intanet, intanet. To lalle intanet ɗin nan fa, to in ya riga damƙe mutane sai abin da Allah ya yi, yana taɓa imanin mutane da abubuwa da yawa na zamani wanda suka zo da sunan zamani. Duka wannan suna daga cikin nau'ukan fitina wanda muke roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga fitintunu. To shine manzo sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari a wancan lokaci, ya ce ƙarshen duniya fa tu'radul fitanu alal qulubi, za a bijirowa wato zukata fitintunu iri-iri wanda zai taɓa imanin mutum. Sai ce idan fitintunun sun tashi zuwa, za su zo ne kal hasiri udan udan, yadda ka san sala ko yadda ka san zare na tabarma, wato ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan sun yi layi. Fa ayyu qalbin ashrabaha, duk zuciyar da ta karɓi wannan fitina, nakatat fihi naktatun sauda'u, sai wannan fitina ta yi digon baki akan zuciya ɗin. Wa ayyu qalbin ankaraha, zuciyar da ta kyamaci wannan fitina, ta ainihin kau da kai daga ita, to nakatat fihi naktatan baida, wannan kyamar fitina da kai sai a ma digon fari akan zuciyarka. In aka ci gaba da ɗiga fari ɗin nan, hatta tasira ala qalbaini, har a waye gari zuciyar mutum ta koma zuciya kala biyu ce. Ala abyad mithla safa, ko da zuciya ai ta ɗiga mata fari, ai ta ɗiga mata fari, sai ta zama kamar me? Wato mithla safa, kamar yadda ka san farin dutse. As-safa suka ce shine alhajarul baida, irin farin dutse ɗin nan wanda ake samu ƙasan teku ko ana samun sa ƙasan rafi, za ga wani dutse fari fat. To haka zuciyar bawa za ta koma fara fat, babu komi a cikinsa sai tsoron Allah, ba komi a cikinta sai alkhairi. Saboda me? Shi ya kyamaci fitintunun nan da suka zo a ƙarshen duniya. To don haka sai Allah ta'ala ya ta ɗiga masa ɗigon fari, sai zuciyar ta koma fara fat. Don haka falata durruhu fitnatun ma damati samawati wal ard, matuƙar sama tana nan, ƙasa tana nan, mutumin da zuciyar shi ta koma fara mislar safa, kamar irin wancan farin dutse, babu wata fitina da za ta iya cutar da shi. Wal akar, shi ko ɗayan wanda ya kwankwaɗi fitina kenan ko wanda ya taɓo wa kansa fitina kenan ko, sai zuciyarsa ta koma aswada mirbadan, wato sai zuciyar ta koma baka. Mirbad shine ƙasa-ƙasa, aswada mirbad. Idan aka ce launin ƙasa-ƙasa ya haɗu da baƙi, to kaga duhu ya gama haɗuwa kenan. Launin ƙasa kuma haɗe da baƙi, don haka launin ne baina sawadi wato walgubra, wani irin launi ne tsakanin baƙi da kuma ainihin wato ka ce ja kenan, aka ce gubra abin da yake brown da yaran na 'yan mulkin mallaka. Wato kalhuzi, kamar yadda ka san kwano ko kamar yadda ka san ƙwarya ko kamar yadda ka san gwangwani, abin da al'ina, abin da ke da buɗaɗɗen baki, alkhuz, abin da ke da buɗaɗɗen baki, mujakhaman, wanda yake a karkace. Idan yau aka ce ga gwangwani an karkata shi haka, bakinsa na kallon ƙasa, wanda la yastaqirru minhu, duk abin da ka zuba zai zubi. Ana ganewa? Idan aka samu me abin da bakinsa yake a buɗe, kuma bayan bakin a buɗe yake, idan ka juya shi ya kalli ƙasa, to kaga me shi yasa aka ce kalkhuzi mujakhaman, kamar ƙwaryar da aka kife. Haka zuciyar kafirai take, haka zuciyar munafukai take. Zuciyar da fitina ta shiga cikinta, yadda ka san kifaffen ƙwarya, yadda ka san kifaffen gwangwani, duk abin da ke ciki sunan shi zubabbe. La ya arifu ma'arufan wa la yunkiru munkaran, bai san alheri ba kuma baya kyamar sharri. Zuciyar da bata san alkhairi ba kuma ba ruwanta da kyamar sharri. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 144. Har yanzu ya zo cikin Al'awasimu min Alqawasim, hadisi na 17. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2960. Har yanzu akwai hadisi gashi daga Abi Huraira, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mu'mina, wato za a ƙara mana bayani akan hadisin baya kenan. Innal mu'mina idza aznaba dhanban, shi mumini idan ya aikata zunubi, waccan fitina ta kwashi mumini ya aikata wani zunubi daga cikin zunubai, wato nakatat fihi kanat naktatun sauda'u fi qalbihi, zunubin zai zama kamar digon baki a cikin zuciyarsa, kamar digon baki a zuciyarsa. Fa in taba, idan ya tuba, wana za a ya cire hannunsa daga fitinan nan, daga sabo, wasta'taba, ya ainihin faɗi ga Allah, saƙula qalbuhu, sai zuciyarsa ta koma kamar an wanke ta fes. Wa in zada, idan ya ci gaba da laifi, zadat, haka laifin zai ci gaba. Bi ma'ana wanda ya laifi aka ɗiga mai baki, sai ya ƙara laifi aka ɗiga mai baki, hatta ta alwa qalbahu, har bakin nan ya kewaye zuciyarsa, ya mamaye zuciyarsa. Fa zalika ran, to har ma sai ya koma arranu, sai ya koma tsatsa. Idan ya taru ya taru sai ya koma tsatsa. Allazi qala Allah ta'ala, shine tsatsar da Allah ta'ala ya magana, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ta'ala ya ce akwai mai tsatsa a zuciyarsu. Ka san ƙarfe ba rana ɗaya ke tsatsa ba, idan an aje shi ana nan ana nan ana nan, ruwa na taba shi, ƙasa na taba shi, ana nan wata rana sai yi me, sai yayi tsatsa. To shine Allah ya ce rana ala qulubihim, akwai tsatsa akan zukatansu saboda fitinan yau da gobe, ma kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna ainihin aikatawa. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3334, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 4244. An samu hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma yake magana akan zuciya, tunda magana ake akan me, khatamallahu ala qulubihim. Har yanzu ana magana ne in Allah ya rufe zuciya ko idan zuciya ta gamu da jarabawa yaya take zama. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata irin tsoka tana nan a cikin jiki a ajiye. Idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya lalace. Ala wahiyal qalb, Allah ce ya manzo Allah ce ku saurara, ita ce zuciya. Duk wanda ka gani yana iya yin taimako, zuciyar shi ta take da kyau, ba gangan jikinsa ba. Duk wanda ka gani yana iya yin sallah, zuciyarsa ce take da kyau, ba gangan jikinsa ba. Duk wanda ka gani yana iya aikata aikin ƙwarai, zuciyarsa ce take da kyau, ba gangan jikinsa ba. So don haka zuciyar bawa ita ce take ta'arifin waye bawa, ita ke sanar da waye bawa. Idan zuciyar bawa tana da kyau, to za ka ga ɗabi'un bawan suna da kyau, biyayyarsa ga Allah tana da kyau. Idan zuciyar bawa ba ta da kyau, to za ka ga bawa ya lalace, yana aikata abubuwa, sai a ce wane bai da kirki. Bi ma'ana zuciyar wane ba ta da me, ba ta da kyau. Yau an waye gari rashin kyan zuciya ya kai wani yana iya zuwa ya kashe ɗan uwansa, ya ɗauki wani ƙarfe ya buga masa ya ƙwace masa mashin, ko ya buga masa ya ƙwace masa mota, ko ya nuna masa bindiga ya ƙwace masa dukiya, ko wani abu makamannin wannan. Rashin kyawun zuciya ya kai wani mutum ɗaya yana iya sace dukiyar ƙasa, a waye gari jama'a suna cikin yunwa da talauci da rashi, shi ko yana cikin wadata da saboda rashin kyan zuciya. Zuciya ce ba ta da kyau. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu ya kuma tsare mu da tsarewarsa. Wa kada wasafa Allah ta'ala qulubal kufari bi asharati awsafin. Hakika Allah ta'ala ya siffanta zukatan kafirai da siffofi guda 10. Kowace siffa ɗaya mara kyau ce a ciki. Siffa ta farko shine al-khatmu, wanda Allah ya faɗi anan, khatamallahu ala qulubihim, wanda mun ji wannan. Sai at-taba'u, Allah ta'ala yake cewa bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya kife zuciyar ne saboda kafircin kafirai. Allah ta'ala ya kife zuciyar. Wadiqu, Allah ta'ala ya siffanta zuciyar kafirai da diku. Zuciyar kafiri tana cikin kunci, komun arzikinsa baya cikin jin daɗi. Allah ta'ala ya ce wa man yurid an yudillahu, duk wanda Allah ya so ya batar da shi, ya ja'al sadarahu dayiqan, sai Allah ya sa mai kuncin zuciya, harajan, yana cikin damuwa. Wanda yana cikin kunci, yana cikin damuwa, kaga mutum shi kaɗai yana ta fushi. Ai kaga misali yau ka ɗauki rayuwar kafirai, yau da zaka tambayi kafiran duniya ba su da matsala a duniya sai mu, mu ne matsalar su kawai. A cikin kunci suke, duk abin da suke nema a duniya Allah ya ba su, amma hankalinsu bai kwanta ba. Su yi mitin da daddare, su yi da rana, su gaza bacci saboda mu, mu kuma ba ruwanmu da su. Da za ka tambayi ɗan shekara 60 ko 70, kai tun da aka haife ka kake zuwa masallaci sallah, an taɓa kiranka wani taro don mu kai wa kafirai hari?
Ina jin zai ce bai taɓa gani ba. Eh, ni dai a irin 'yan shekaru na kaɗan ban taɓa gani ba. To bare a samu dattijai. So don haka wato babu sharri a zuciyar musulmi, amma kafiri mai Allah ta'ala ya sanya sharri a zuciyarsa. Ja'ala sadarahu dayyiqan, zuciyar ta zama mai kunci. Suratul An'am aya ta 125. Daga ciki akwai almarat. Allah ya siffanta siffa wato zuciyar kafirai da rashin lafiya, zuciyarsu tana cikin rashin lafiya. Allah ta'ala ke cewa fi qulubihim maradun, a cikin zuciyarsu akwai rashin lafiya, kamar yadda za mu haɗu da wannan a aya ta 10 a suratul Baqara. Sannan akwai arranu ko arrain, tsatsa. Allah ya siffanta zuciyar kafirai da me? Da tsatsa, ta inda ya ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Akwai tsatsa a zuciya saboda abin da suke aikatawa. Aya tana suratul Mutaffifina aya ta 14. Allah ta'ala ya siffanta zukatan kafirai ko zuciyar kafirai da sunan cewa matattar zuciya ce. Allah ta'ala yake cewa awa man kana mayitan fa ahyaynahu, shin wanda yake a mace muka rayar da shi? Me Allah yake nufi? Mutum ne gashi ya mutu, Allah ta'ala ya sa mishi rai ya dawo? A'a, mutumin da zuciyarsa take a mace muka rayar da zuciyar muka jefa masa imani. Kenan zuciyar kafirai zuciya ce matatta. Ya ake ta rayu idan Allah ya jefa imani a cikinta? Shine fa ahyaynahu, sai mu ainihin rayar da wannan zuciya. Allah ta'ala ya siffanta zuciyar kafirai da alƙasawa. Ya siffanta ta da me? Alƙasawa, bushewa, ƙeƙesassiyar zuciya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Bani wani kwarin azaba ya tabbata lil qasiyati qulubuhum, ga waɗanda suke da ƙeƙesassar zuciya, min dhikrillahi, daga ambaton Allah. Aya tana suratu Zumar aya ta 22. Allah ta'ala ce thumma qasat qulubuhum. A cikin suratul Baqara aya ta 74 Allah ce sannan sai zuciyarsu ta ƙeƙeshe ta bushe. Kaga sai ya siffanta zuciyar kafirai da me? Ƙeƙeshewa da bushewa, kamar yadda Allah ta'ala ya kira zuciyar kafirai da al'insirafu, zuciya mai kau da kai ko zuciyar da ta ba da baya, wanda ita ce siffa ta 8 daga cikin siffofin zukatan kafirai. Allah ta'ala ce thumman sarafu, sannan suka juya baya suka kau da kai daga gaskiya. Sarafa Allahu qulubahum, Allah ta'ala ya juyar da zuciyarsu, ya karkatar da zuciyarsu, bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su kafirai mutane ne wanda ba sa fahimtar gaskiya. Wanda wannan aya tana suratul Tauba aya ta 127. Kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta zuciyar kafirai da alhamiyya, wato siffa ta 9 alhamiyatu, wato shine kishi irin na, wato kishi irin na gasa, ba kishi irin na neman ci gaba ba, kishi na hassada. Kamar yadda Allah ya ce idh ja'ala allazina kafaru fi qulubihimul hamiyya, wato yadda Allah ya sanya ja'ala allazina kafaru fi qulubihimul hamiyya, suka sanya kiyayya da gasa da kyashi, shine alhamiyyan kyashi a zuciyarsu, kamar yadda ya zo cikin suratul Fatahi aya ta 27. Da faɗin Allah ta'ala cewa qulubuhum munkiratun, Allah ya kira zuciyar kafirai qalbun munkirun, zuciyar da take kyamar gaskiya. Sai Allah ya ce munkiratun wahum mustakbirun, Allah ya sanya zuciyarsu zuciya ce mai kyamar gaskiya, wahum mustakbirun, kuma suna cikin girman kai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa haka a cikin suratul Nahli aya ta 22. To tunda Allah ta'ala ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, sai ya ce wa lahum azabun alim, wa lahum ay walil kuffari wal mukazzibina. Wayancan kafirai da muka gama magana a kansu yanzu da siffofin nan nasu gaba ɗaya, Allah ya ce waɗannan kafirai da ma masu ƙaryata ayoyin Allah suna da azabun azimun, suna da azaba wadda take mai girman gaske. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu daga azaba. Aya ta 4 a cikin su, aya ta 8 a cikin suratul Baqara, faɗin Allah ta'ala wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ta'ala ya ce akwai daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da manzan Allah, to mun yi imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce amma fa ba muminai ba ne, wa ma hum bi mu'minin. Kaga wannan aya ta yi maganin waɗanda suke cewa ai mutum na la ilaha illallah kuma ana kafurta shi. Kwarai kuwa, ai shi din ne ya kafurta, sai aka gaya mar ya kafurta. Idan mutum ya kafurta aka gaya mai wane fa ka kafurta, an taimake shi. Ana ganewa ko? Yawwa, an taimake shi.
Wai kamar yanzu wanda aka samu, waye yake wani wane ne Bala? Mubarak Bala, wani fitsararre, mara kunya, mara mutunci, fanɗararre, cikakken tantagaryen arni, tantagaryen arni. Wai ba za a ce ma arni ba, wai sai dai a kira shi abin na kira shi riddadde. To riddadde menene shi? Arne ne. Wannan ma shi riddadde ma shi ne bakin arne. Don haka a ka'idan musulunci, man baddala dinahu faktuluhu, haka annabi ya faɗa. Mu ko mun yi imani da abin da annabi ya faɗi. Duk wanda ya canja addininsa, annabi ya ce ko kashe shi. Man baddala dinahu faktuluhu. Duk da ba mu ne za mu kashe ba, hukuma ce ta musulunci za ta yi umarni a kashe riddadde. Riddadde shine bakin kafiri, shine bakin arne akan wanda asalinsa dama arne ne. A'a, wai na a ce mutum shi ya iya wa'azi ko a ce ya iya karantarwa, mutumin da ya fito yana aibata manzon Allah, yana aibata Allah, yana aibata manzansa, yana maganganu akan musulunci, to me za ka kira wannan idan ba arni ba? Me sunansa in ba arni ba? Don haka arni ne. Wasu sukan ce wai ana kafurta mutane. Ba kafurta su ake ba, mutanen ne suke kafurta. Idan mutum baya so a kafurta shi, kada ya kafurta. In ko ya kafurta, to za mu taimaka mu gaya mara sunansa cewa kafiri ne shi, saboda ya kafurta. Saboda haka Allah ta'ala ya faɗa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ce wa ma hum bimu'minin. Allah ce ba mu'minai ba ne. Babban malamin musulunci Imamu Shankidi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce lam yadhkur huna bayanan an ha'ula'il munafiqin. Yanzu Allah ta'ala ya bar magana akan kafirai, ya yi bayanin muminai a aya 5. A aya 2 kacal Allah ya bayanin kafirai ya gama, mun gane wane ne su. Yanzu ya fara bayani akan munafikai. Yake cewa a nan Allah bai ambaci wani bayani ba dangane da kafiran nan. Wa sarraha bi dhikri ba'dihim bi qawlihi, amma Allah ta'ala ya ambaci wasunsu a cikin faɗinsa inda ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna. Allah ya gaya wa manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce cikin waɗanda ke kewaye da ku na al'ummar Larabawan ƙauye, ku sani akwai munafukai. Allah da kansa ya ce wa mimman haulakum, waɗanda ke kewaye da ku akwai munafukai, wa min ahlil kitabi wa min ahlil Madinati, cikin mutanen Madina, mazauna garin Madinan nan akwai munafukai wanda maradu alal nifaqi, sun kware, sun riga sun iya munafunci. Sai Allah ya ce la ta'lamuhum, ya ce wa annabi baka san su ba, kai baka san su ba, na hannu na alamuhum, mu mun san su. Kaga Allah ta'ala ya fara bayanin munafukan, yanzu mun gano a Madina suke a wancan lokacin, sannan a Madinan kewaye suke da musulmi, suna tare da musulmi a baka. Sai Allah ta'ala ya tono musu asiri. Yanzu kaga za a yi taka tsantsan dawa da kafiran da suke kewaye da Madina, ba dan komi ba kada su samu kafa su cutar da mu ainihin al'ummar musulmi. To wannan shine bayani dangane da abin da ya shafi annifaq, wato ainihin munafunci na waɗannan ainihin kafirai, wato munafunci da suke yi suna kafircewa Allah da sunan sun musulunta. A baki musulmai, haƙiƙa ne a zuciya kuma wato kafirai ne, wato su ne munafukai. Sai dai babban malamin musulunci al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya ji kan Ibn Kathir, da ya zo fassara wannan aya ya ce annifaqu, abin da ake cewa munafurci, huwa izharul khairi wa israru shar, shine mutum ya bayyana alheri ya ɓoye mai sharri a zuciya. Bayyana alkhairi da ɓoye sharri. Idan yau ka zama mai bayyana alkhairi kana ɓoye sharri, to kai ma kana da siffa irin ta munafukai. Wa huwa anwa, shi munafuncin ya kasu kashi-kashi, wato nau'i nau'i ne, ba kadai munafunci iri ɗaya ba ne. Munafunci kaso na farko shine annifaqul itiqadi, munafunci irin na aƙida wanda Allah ke magana a nan. Munafunci na aƙida wanda dama a zuciyarsa bai musulunta ba, ƙarya yake, shine annifaqul itiqadi. Wa huwa alladhi yakhludu sahibuhu fin nari, shine wanda ma'abocinsa yake tabbata a wuta. Munafunci na aƙida mai yin sa yana tabbata a wuta. Wannan shine mafi girman munafunci. Allah ta'ala ya tsare mu daga munafunci kowane iri. Sai nau'i na biyu shine annifaqul amali, munafurci na aiki. Munafurci na aiki, wanda yake yin irin wannan munafuncin ba kafiri ba ne, amma fa yana aikata daga cikin min akbari dhunub, yana aikata ɗaya daga cikin manya-manya wato na zunubai, akbar dhunub, wato manyan zunubai. So don haka yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin darasi na 35 Insha Allah ta'ala za mu dora da kan wannan bayani na al-Imam Ibn Kathir, kashe-kashen munafunci da bayanin malamai akai insha Allah ta'ala. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika.